حبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Laraba, yau muna 7 ga wannan wata mai takwas ko? To, muna 8 ga wannan wata mai albarka, watan Rajab, Rajabul Murajjab, Allah ya ƙara mana albarkacin shi. Shekara ta 1446 bayan hijirar nan Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya daidai da ranar 8 shi ma ko? Duk takwas takwas kenan. Shine daidai da ranar 8 ga watan 1 shekara ta 2000 kenan ko da 25 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Maryam alaihi salam. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Wuturiya, littafi da yake yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wasu ba'adi na mu'ujizozin manzan Allah da falalolin manzan Allah. Duk abin da za a karanta akan falalan manzan Allah za dai a karanta ne kawai, amma maganan a ce an san iyakacin darajojin manzan Allah ba zai yiwu ba. Kamar yadda mai Alburda yake faɗa ko, fa inna fadlu rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rabu anha nadiqun bi fami. Ita falala annabi ba ta da iyaka, balle gwanin magana ko wanda ya iya magana ya ce zai faɗi yawan falalolin annabi. Misali, in ka ɗauki kamar Najeriya, za a ce jiha 36, kaga an san su, iyakacin su kenan. Kana faɗin ta 37 da 8, za a ce a wannan ba jiha ba ne. To shi manzon Allah ba wanda ya san iyakacin falalolinsa, ba wanda ya san iyakacin darajojinsa sai Allah maɗaukakin sarki. Shi ya sanya ma manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la ya'rifuni ahadan haqiqatan ghayr rabbil azim. Babu wanda ya isa ya san haƙiƙani na, ya nake, wane ne ni, in ji manzon Allah, sai Allah da ya halice ni. So da ka sanin darajar manzon Allah iyakacin su sai Allah. To za mu tashi akan ara aina kalbi ko mun tsaya fa huz biyadil asi fa kam laka ihsanu a harafin nunu. Muna cikin sura baiti biyu mu kai ƙarshen shi. Malam ya ce, Allah ina roƙonka a albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, ka yi riƙo da hannuna saboda ka kyautata wa al'umma daban-daban kamun ni, kuma bayan ni ma za ka ci da kyautata ma al'umma. Malam ya ce, ara aina kalbi, haƙiƙa idan zuciyata, tsakiyar zuciyata, ni da kaina ina gani, an ɗariƙil huda, akan wannan hanyar ta shirya, a shat na yi rauni. Ni na san da kaina a cikin zuciyata ina da raunin bin hanya ta shirya. Wannan fa bawan Allah da ya rubuta wannan littafin, an yi ittifaki a tarihinsa waɗanda suka yi zamani da shi, akwai wasu daga cikin mu'ujizozin da Allah ya ba su tun suna yara. A tarihi daga shi sai Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhum, su ne aka samu suna da wannan baiwawwakin da Allah ya ba su. Suna ƙanana, in watan Ramadana ya kama, in iyayensu suka ba su mama su sha da rana ba sa sha, saboda girmama alfarmar watan Ramadana. Suna fa jarirai, suna jarirai. To kaga wanda ya taso da wannan baiwa tun yana ƙarami, amma saboda tawalu'u yana nuna cewa shi ba kowa ba ne. To haka rayuwa take. Ka ɗauki kanka a matsayin kai ne ad'afu, kai ne mafi rauni. Ka ɗauki kanka a matsayin kai ne aznabu, kai ne mafi zunubi. Ka ɗauki kanka a matsayin kai ne ajhalu, kai ne mafi jahilci. Kada ka taɓa ɗaukar kanka wai kai a alamu ne. A'a, fauqa kulli zi ilimin alim. Yawa, saboda kowane mai ilimi akwai malamin shi. Saboda haka kullum ka kaskantar da kanka, ka ɗauka kai ba kowa ba ne. Duk maganar da za ka yi ta, ka yi ta a kyakkyawar hanya na nuna cewa kai ƙasashe ne. Kada ka nuna cewa kai wani kana da kaza. In mukami kake takama da shi, wataran mukamin zai ƙare.
Idan kuɗi kake takama da su, wataran ko kuɗin su ƙare ko kai ka ƙare ka bar kuɗin. Sai an samu haka. In ƙarfi ne kake ji, sai ka zo Allah ya maka tsawon shekaru ya zama ba ƙarfin. To saboda haka malam yake cewa ara aina kalbi, haƙiƙa ni na san daga cikin idan zuciyana an ɗariƙil huda, akan hanyar shari'a, a shat na yi rauni, na yi raunin bin tafarkin shari'a. Wa nafsi, malam ya ce kuma ga shi raina, alayyar daharu, wa nafsi, raina, alayyar daharu, akan tsawon zamani, bizambi, saboda yawan zunubi, ƙarƙasat, ta ma ƙeƙashe. Watan zuciyata saboda yawan zunubin da nake ta ƙeƙashe, na kasa barin waɗannan nau'o'iyan zunuban da nake. In fa ka bincika nan, ba fa zunubi ba ne wanda kai kake gani babba, shi ƙaramin abu ne yake ganin shi babba, saboda sanin girman Allah da sanin daraja na saƙon Allah da tsoron haɗuwa da Allah, shi yasa yake faɗin wannan. Akwai wani lokaci a ƙisar Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu, wataran ɗansa Muhammadu Buhari ya kawo mishi ziyara, tunda yana hannun ɗan uwansa ne Malam Abdullahi. To da ya zo gaida Shehu Usmanu, sai ya saba lokacin da yake zuwa an kama Shehu Usmanu kaman fura haka da mamma zai sha. To sai ya zo sai ya ga Shehu Usmanu yana lazimi, sai ya dan saurara, yana jiran kila ko lazimin ne bai kare ba. Shehu Usmanu dai zuwa can ya gyara murya ya shigo ya ce mai ya zo, ya daga hannu ya mai addu'a ya tafi. A'a, sai ga Shehu Usmanu bai mai magana ba. Washe gari ya ƙara dawowa gaida Shehu Usmanu daidai lokacin da ya saba, ya ƙara ganin Shehu Usmanu a wannan yanayi yana ta istighfari. Bayan ya fita sai ya tambayi almajirai cewa a shehu ya canza kamar lokacin karatu ne ko wani abu? Suka ce ai jiya ma ba a yi karatun ba, yau ma ba a yi ba, yana dai ta lazimi, ba a san ko me yake faɗa ba ma. Ce to shikenan. Ran na uku ya dawo. To ka san bayan Allah, sai Shehu Usman ya ce mushi, Malam Buhari ya ce a karamakallahu, shekaran jiya ka zo ba mu gaisa ba. Ya ce haka ne, na maka addu'a ka tafi, jiya ma haka, yau ma haka. Ya ce to abin da ya sa na yi ma Allah wani saɓo ne wanda nake ganin kamata ya hanna ƙare rayuwata ban daina istighfari akan wannan saɓon da na yi ma Allah ba. Shi akan Allah, wani laifi ne kai ma Allah haka wanda har ya kai ga shekaran jiya ba a yi karatu ba, jiya ba a yi karatu ba, yau ma ba a yi karatu ba? Sai ce akwai kaman godiya ta shi Shehu Usman radiyallahu anhu. To Shehu Usman yakan in ya tashi sallah asubahi yakan ɗauki kaman datsatsar ciyawa da za a sa mata ko wani abu, shi da kanshi ya kai saboda tawalu irin nasu. Lokacin da Shehu Usman ya fito kawai sai shafa bai kai mata ba. Saboda haka duk wanda ya zo shi kuma tunda an san Shehu Usman ke kaiwa, kowa ya zo kawai ya ci gaba da harkokin shi. Shehu Usman aka yi sallah asuba ya dawo, aka zauna darasi, aka yi karatu, aka kare, aka bayan azahar sai na tuna cewa ashe ban bata wannan ciyawar da nake datsa mata da safe ba. To girman in bar dabba da yunwa a ɗaure a turki a gurin Allah, ai sai dai Allah ya kawai ya tausaya min yafe mu. Sai shi Usman ya fashe da kuka. Wannan fa ka duba fa, an sa mata abincin dare kuma ana sa mata kullum, kuma da mantuwa ne ba da gangan ba, kuma ta iya wa shi Usman din ma da bai sa mata ba wani ya sa mata. Kuma da wuya ka ga inda doki yake babu dan wani ragowan ko ciyawan ko wani abu, amma wannan damuwar ta sa shi Usmanu radiyallahu anhu ya kwana uku yana istighfari ga Allah akan yanda ya zalunci dabba a cewa shi. Amma ba zalunci ba ne, tunda kuskure ne. Ya san da ya ki ba dabba abinci bisa kuskure ba zalunci ba ne, amma shi sai ya ɗauka wannan abin da ya yi kamar ya zalunci dabban ne. To don Allah ya za mu kalli yanzu yanda al'amarin shugabanci yake? Mutane suna kwana da yunwa, suna wuni da yunwa, waɗanda suke da alfarmar da za su iya taimaka musu suna ƙara kuma takura musu, suna matsarsu a wannan halin. Kaga wannan ai darasi ne babba. So da haka su bayan Allah komun ƙanƙantar abu, kai abin da baka ɗauka babba ba, su fa a gurinsu babba ne, saboda sun san wane ne Allah. Kamar yadda Bahaushe ke cewa naman kusa da wuta ya fi sauran gasuwa. To su sun san Allah, sun fahimci Allah, so da haka a kullum tsoronsa haɗuwarsu da Allah. Allah ya datar da mu.
Malam ya ce wa qad galadat qalbi wa inni bima atat. Wa qad, malam ya ce haƙiƙa galadat qalbi, haladat. In ka duba a hashiya zaka gani ko? Ma'ana da galadat da haladat a Larabci kusan abu ɗaya ne. Akwai kalmomin da a Larabci tsawon zamani yake sawa su mutu. Hakanan kaman sauran yarurruka, akwai kalmomin da tsawon zamani zai sa su mutu. To saboda haka shine nan malam yake cewa wa qad galadat qalbi, haƙiƙa zuciyata ta cakudu, ta cakuɗa da wannan zunuban. Ma'ana zunubin ya zamanto jikina, ni ma na zamanto shi. Wa inni, haƙiƙa ni, bima atat, saboda taurin kan da na yi. Ka duba fa duk irin wannan atat, taurin kai ko, wa atau utuwan kabira ko, in ji Allah Alƙur'ani. Yawwa, sun yi girman kai, girman kai na wuce iyaka, shishigi na wuce iyaka. To malam yake cewa wa qad khaladat qalbi, haƙiƙa zuciyata ta cakuɗu da wannan zunubin. Wa inni, haƙiƙa ni, bima atat, saboda abinda zuciyar nan tawa ta yi girman kai a kan shi, ta yi taurin kai a kan shi, ta dage a kan shi, nasitu isa'ati, har sai ma ta kai kamar na manta ma na yi saɓon. Ka duba saɓo ɗaya ƙarami, amma ka duba yadda ake nacin roƙo a gurin Allah da ƙasƙantar da kan cewa ba a kai ba. To ina ga kai kana kan wata kujera, kana ganin kana kan mukami kaza, kai ka isa, za ka karya kowa, za ka iya ma kowa kaza, abin duk da kai ba wanda ya isa ya canza, baka da na sani. Ko baka shugaban ƙasa faɗa ba? Ya ce duk dokokin da ya kawo baya da na sani, kuma a wannan watan ɗayan zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ba tausayi, ba sauƙaƙawa, ba jin ƙan al'umma, babu kwata-kwata. To wannan fa ka duba, ba wai haƙƙin wasu ya ci ba, a'a, tsakanin shi da Allah ne mahalicin shi, kuma ƙaramin abu ne amma yake ganin shi da girma. To sai ce saboda ma yawan saɓan, nasitu isa'ati, ni na manta ma da saɓan kawai, na yi shi kamar ma ban yi shi ba. Amma duk da ni na manta, Allah ya manta? Ya ce a'a, wa fil lauhi usbitat. Wannan saɓan nawa Allah ya riga ya rubuta shi a cikin allo na ƙudura. Allah ya rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Saboda haka Allah ya tabbatar da shi. Kaga in ni na manta, aiwa ma kana rabbuka nasiya, shi Allah baya mantuwa. Saboda haka wannan abin yana nan a tabbace. Bahaushe na cewa in maye ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba. Yawwa, to saboda haka idan ni na sha'afa ga wannan abun, to shi Allah Maɗaukakin Sarki bai manta da wannan ba, ya san na aikata kuma zai sakan kamun sakamakon wannan abin da na aikata. To sai malam ya ce fa kulli izal qistu yuda'ul mizanu, ko izalil qistu yuda'ul mizanu. Fa kulli ya Rasulullahi, duk wannan dai magiya da nake, duk wannan dai naci da nake yi, ya Rasulullahi, na dai sake dawowa na zo gurinka. Na magana shi ma Nasir Kabara ɗin nan dai, ya Rasulullahi khuz bi yadi wa tadarikni fa anta abi, anta ya mukhtaru ya sanadi wa ilayka al-yawma munqalabi. Saboda haka na dai dawo gurinka ya Rasulullahi. Fa kulli ya Rasulullahi, ka tsaya min. Ya Rasulullahi, ka tsaya min, ka zamanto kai ne tsani na zuwa ga Allah. Ka zamanto kai ne kariyar da nake nema, ya Rasulullahi, ka zamanto min kariya. Ya Rasulullahi, ka zamanto min buɗi, ba wani abu da zan jingina da shi zuwa ga Allah sai kai. In ka zamanto min kariyan nan a yaushe? Izalil qisti, lokacin da saboda adalci yuda'ul mizanu, Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo ma'auni a auna ayyukan bayi, a auna abin da suka aikata, a sakan kama kowa. To a wannan bari mu dawo wata magana da na taɓa yi kwanakin baya. Ne magana akan cewa ba wanda yake ikirarin musulunci kaɗai bane zai shiga aljanna. Wanda duk ya kyautata aikinsa zai shiga aljanna. Haka ne? An ta maganganu cewa na ce kaza, na ce kaza. To yanzu bari mu dawo. Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa an laysa lil insana illa ma sa'a. Babu abinda ɗan adam zai tara a lahira sai abin da ya aikata. Abin da ka aikata shi za ka tarar a lahira. Bayan abin da ka aikata sai Addu'a da aka yi maka za ta iya riskaka ko? Rabbana ghfir lana wal ihwanina alladhina sabaquna bil imani. To wannan addu'a za ta riske ka. Haka ne ko? Abinda ka aikata ɗin nan, ko na alhairi ko na sharri. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Duk abin da ka aikata za ka zo ka tadda shi a gaban Allah, Allah zai sakanka maka. Wani guri Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat, madalla. Kowace rai duk abin da ka san ta aikata rahina, jingina ta bayar, za ta zo da kanta ta anshi jinginarta. In mutum ya baka jingina, ya siyar maka ne? Ya baka ne, ka bashi wani abu. Zai dawo maka da wannan abun ya anshi kayan shi. Kullu nafsin, yanda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, haka nan ma sai Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina. Duk ɗaya ne, kowace rai, ba ta musulmi, ba ta kirista, ba ta talaka, ba ta mai kuɗi, ta kowa Allah ya ce. Yanda ka san kowa zai mutu, to haka nan kowane wanda ya mutum in an tashi alkiyama duk abin da ya aikata sai ya ga aikinsa. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira wala zalimu rabbuka ahada. Duk abin da ka aikata za ka gan shi nan gaba ga Allah, ba wanda Allah zai zalunta. Kuma Allah ya ce la yagadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Shi Allah wannan littafin na rubutun ayyukanmu baya barin ƙaramin aiki, baya barin babban aiki. Ƙaramin aiki kyakkyawa ko mummuna, babban aiki kyakkyawa ko mummuna, ba wanda yake bari sai ya tattara su gaba ɗaya ka je tashin alkiyama. To sannan faman ya amal misqala zarratin khairan yarahu, wa man ya amal misqala zarratin sharran yarahu. Wanda duk ya aikata wani aiki kaman ƙwayar zarra na alhairi zai gan shi. Wanda duk ya aikata wani aiki kaman ƙwayar zarra na sharri zai gan shi. To duk wannan tunda an yi maganar nafsu, shin kiristoci ba nafsu ba ne? Ko su ba su ciki? Kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Musulmi ne kawai banda kirista? Kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai abinda ta aikata jingina ne gare ta. Musulmi ne kawai banda kirista? Kowa ne. To in mun yi magana sai a ce mu da muke ɗalibai na Iran mun cika falsafa. To bari mu kawo wata falsafa mai sauƙi. Aka tashi kiyama, akwai wanda yake ba musulmi ba, kirista, ka zalunce shi a matsayinka na musulmi, ko kuma kirista ɗan uwan shi ya zalunce shi, wannan ya cuce shi, wannan ya cinye mai kuɗi, wannan ya mai kaza, an zalunce shi hanyoyi daban-daban, aka mutu ba a biya shi ba. Sai aka haɗa filin kiyama. Da aka zo filin kiyama, Allah maɗaukakin sarki da dama da ya ce wa almizan, ya aje wannan ma'auni, sai wani guri ya ce wa nada'ul mawazin alqisba, za mu zo mu ajiye ma'aunin adalci li yawmil qiyamati, domin tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da za a zalunce ta, duk abin da ta aikata sai an saka mata. To sai aka zo, wannan kirista ne, an zalunce shi, an cuce shi, an ci mai haƙƙi, an kaza, sai aka zo gaban Allah. Sai Allah ya anshi haƙƙin da aka zalunci wannan kiristan daga wurin ɗan uwan shi kirista ko daga gurin ɗan uwan shi musulmi, sai aka bashi, an ƙwato mai haƙƙin shi. To wannan haƙƙin da aka bashi zai yi amfani da shi a dawo da shi duniya ne, a sake wata duniyar Allah ya bashi wannan haƙƙin nashi, ko kuwa a'a wannan haƙƙin nashi ya zamana Allah ya bari ya tafi a banza, an cuce shi a duniya, ya zo lahira, Allah ya ansa haƙƙin shi ya bashi, amma invalid. Wannan akwai kista nan, akwai magana adalci kenan. Ai kai ka san in dai an san mishi haƙƙinsa, to jiyar da shi daɗin wannan haƙƙin za a mishi. An gane Hausa na? Yawa, in an ce falsafa ne, to wannan sai mutum ya gaya mana, kuma kaka kawo mana wani ƙalawa na ƙalawa na, aka kawo mana ƙalan lahu, inda Allah ya ce shi wanda ba musulmi ba in an zalunce shi ran tashin alkiyama Allah ba zai saka mishi ba. Ko kuma ka kawo mana inda aka ce Allah zai saka mishi amma za a dawo da shi duniya sai a saka mishi wannan zaluncin da aka yi. Kai ka san dole Allah Maɗaukakin sarki da ya sa ma kanshi, ya ce ya sa ma kanshi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altahu bainakum muharrama. Ni na fara haramtawa kaina zalunci, sannan na sa tsakanin kuma zalunci haramun ne. To ka san Allah sakamakon da zai mushi, ya ji yadda shi daɗi saboda an bakanta mushi a duniya, an zalunce shi a duniya, an cuce shi a duniya, aljanna Allah zai kai shi. Babu yanda za a yi Allah ya zalunci wani. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah bai kasance mai zalunta bayi ba. Mutane da suke magana wai in an ce wanda ba musulmi ba zai iya shiga aljanna. Wa aljannan nan ta waye? Ba fa ta ubana ba ne ko ta uban mai faɗin haka. Ta Allah ce ko? Yau in Allah ya so cikin ikon shi, yau in ya so. Ai shi da kanshi Alƙur'ani ya faɗa, ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Yana goge abin da ya so, yana tabbatar da abin da ya so, amma master copy yana gurin shi, inji Allah ko? To yau in Allah ya ga dama ya ce shaɗan ya shiga aljanna, akwai wanda ya ce kai shiga? Ta haka ce? Kuma abin da ya kamata mutane su lura shine maganan nan dai, qu anfusakum wa ahlikum la yadurrukum man dalla iza. Shikenan magana ta ƙare. Allah ya datar da mu. So da haka wannan yana nuni cewa Allah zai ajiye ma'auni a yi adalci ga kowa, ba wanda Allah zai zalunta. Kakka zamanto a zalimi wai dan kana ganin cewa kai musulmi ne, kana takama kai musulmi ne, ka zalunci mutane, wai ka je lahira kana tunanin kai ka zalunci mutane kai musulmi, sai Allah ya ce kai musulmi ne, wuce aljanna. Yanzu saboda Allah ko 'yan Najeriya aka aje su hisabi, a ɗauko Buhari a aje shi shine A, a ɗauko Tinubu a aje shi shine B, a ɗauko Jonathan aje shi shine C, a ce 'yan Najeriya su tura biyu ta su tura ɗaya aljanna. Ba ma sai an je ranar kiyama ba, 'yan Najeriya kawai su yi alƙalanci. Kamun minti 5 ka san shiga wutan da za a ringa tura ma Buhari ana dangwalawa tsakanin shi da shi da Tinubu ba za su ƙirgu ba. Shiga aljannan kuma da za a ringa danna ma Jonathan ba za su ƙirgu ba. Saboda wahalar da ɗan Najeriya ke sha a yau sanadiyar mulkin Buhari ne da mulkin Tinubu. Ba wanda zai kankare ya ce wai a'a, matsala ne na tattalin arziki. Matsalar tattalin arziki a lokacin Jonathan ba ta. Ƙoƙarin da za a yi shine gwamnati ta ɗibi kuɗin 'yan ƙasa ta sauƙaƙa ma 'yan ƙasa. Kun zo kun sa mutane cikin musiba, kun sa mutane cikin fitina, kuma wai a haka wai ana ganin cewa a wannan musulmi ne, gwammashi shi ne ɗan aljanna, wanda ba musulmi ba ɗan wuta. Ƙarya kama Allah, Allah bai ce haka ba. Shi Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, abinda ka aikata shi zaka gani. An fahimta? Allah ya datar da mu. Allah ya ce wa haƙƙikum. To malam ya ce ina roƙon Allah dan albarkacinku. Inni bi hubbikumu gani ko? Haƙiƙa ni na wadatu saboda ƙauna ta gare ku. Ƙauna ta gare ku. Ƙaunan nan tawa da nake muku ita ce ta sa na wadatu. Malam mai Badamasi yana cewa fa nahani bihi fi dahari lam takhsha fitnatan ko, ya ce fa lam ta'ti buhtanan wa lam tubda shubhatan, ya ce fa sayyiduna man qad zaharna huddatan, ya ce amanna bihi ko masan wa hasfan wa nakbatan, ya ce wa bis sitir ko in menene ihsanan ko wa bis sitir ihsanan ko uyuban lana gadda madalla. To annabi ne majingina, annabi ne madogara, annabi zaka bi ka samu tsira. Sai mala yake cewa wa haƙiƙum, dan albarkacinku ya rasulullahi, inni bi hubbikum gani, haƙiƙa ni na wadatu da ƙaunan nan da nake muku. Ƙaunar da nake maka ya rasulullahi ta sanya ni na zamana cewa tamkar ma ba wani wanda nake kallo, ba wani wanda nake saurare sai ka ya rasulullahi. Wannan ƙaunar da nake maka ya rasulullahi sai ta sanya ganiyun anil mali, na wadatu ma daga barin dukiya. In dai da kai, to ya rasulullahi magana ta ƙare mu. Kafani widadul hatimi daha Muhammadun mawaddatuhu indi fasabqiyar sahu, inji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu haka ya faɗa. Saboda haka kafani widadul hatimu, ƙaunar annabi ta wadace ni. In ka ga wani abu kai ka san kaman irinmu yanzu misali, wallahi kai ka san in ba dan albarkacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, mun fito daga gidajen talakawa.
Allah cikin ikon shi ya mana abin da ya mana danwa dan albarkar Annabi. In ba dan albarkar Annabi ba, iri na dai wanda bai yi wani karatu ba, bai yi wani kaza ba, bai kaza ba, ta ina za ka zo ka faɗi wani abu har a saurare ka a ganka? Saboda albarkar Annabi ne, saboda falalar Annabi ne. To mu mun jingina da Annabi, kuma mun makale a nan gurin Annabi. Saboda haka mu ƙaunar Annabi ta wadatar da mu ga buran dukiya wal auladi, har ƴaƴanmu ma ba su muke gani ba, manzan Allah muke gani. Fa huwa tazayyuni, manzan Allah shine adona, manzan Allah shine adanmu. Duk inda aka ambace ka, a ambace ka a matsayin masoyin Annabi. Duk inda aka ambace ka, a ambace ka a matsayin hadimin Annabi. To in ka kai wannan matsayi, to ka wadatu ga baran komai gaba ɗaya. Shine malam ya ce husistu bihi dunal anami, ni na makale, na kora gabaki ɗaya halitta, na keɓanci Annabi, na ɗauke shi akan daraja fiye da kowa cikin halitta. Wa innani, haƙiƙa ni, nashartu sanakum, ina yawaita yaɗa yabanka ya Rasulullahi. Kaga a can ya ce wa haƙiƙumu, nan ma ya ce sanakum, ma'ana jam'i ɗin nan lil azamati kenan. Yawa, ina yawaita yaɗa begenka, ina yawaita yaɗa yabanka da ambatanka ya Rasulullahi. Allah bin nashari yansani, ya ce ta iya yiwuwa saboda yaban da nake maka da yaɗa yaban da nake gare ka ya Rasulullahi, Allah ya tausaya min, ni ma Allah ya yabe ni. Allah ya yabe ni, Allah ya ambace ni a cikin wanda suke tare da kai ya Rasulullahi. Yubashiru, abin da nake fata shine a fil hashari, ran tashin alkiyama, Ridwanu, wannan mai gadin aljanna Ridwanu din, yubashiru bin Ridwani, ya min bishara cewa Allah ya yarda da ni. Abinda nake so kenan. Ana filin kiyama kawai sai Ridwani ya ce wane wane, ka san akwai daɗi malamu da an haɗa filin kiyama, kawai sai Ridwani ya ce Malam Muhammadu Biyu, zo ka shiga aljanna, Allah ya ce ka zo ka shiga. To shine abin da malam ke magana anan, yubashiru bir ridwani fil hashr. Ridwanu, Ridwanu mai gadin aljanna, yubashiru, sai ya mun bishara, fil hashari, ran tashin alkiyama, bin ridwani, cewa Allah ya yarda da ni, ya bani aljanna. Abin da nake nema kenan. To da haka ba abin da zaka kama ka samu wannan sai bin Annabi. Shi Ibrahim kullun yana nuna in ga Annabi to kowa ma ya ta kanshi. In dai ka riƙe Annabi, ya ce iza makaru makaran kufaitu bi zikrihi wa in maradu ya aru fa fihi shifa'i. Idza makaru, in mutane suka yi min makirci, makaran iyakan makirci, ya ce kufaitu bi zikrihi, da ambatan Annabi, da yi ma Annabi salati, wallahi sai Allah ya kare ni daga wannan sharrin nasu. Wa in maradu ya aru, in kuma rashin lafiya ce ta kama ni, ta rikita ni, aka rasa gane kanta, fa fihi shifa'i, magani na dai yana nan a gurin Annabi. Wa nazila min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina. So da haka alqur'ani magani ne, yana nan wurin Annabin dai zan ƙara komawa nan zan samu dafa. Idan mutum ya riƙe Annabi, to wallahi ya gode. Da yawan mutane sai su ɗauka aka yi maganar salati, salatin Annabi ana yi ne don jalabi. Ai ita salatin Annabi ba sirrin da ke tafiya da jalabi da dafa'i a ittifaki gaba ɗaya na almu'arrihun arrasihuna fil ilm irin abu guda biyar. Wannan abu guda biyar, kamar yadda salloli suke guda biyar, to wannan abu guda biyar duk lokacin da ka yi su suna tattare da dafa'i, suna tattare da jalabi. Na ɗaya, karatun Alƙur'ani. Duk sanda ka karanta Alƙur'ani, kowace sura ta Alƙur'ani dafa'i ce, jalabi ce. Tun daga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har min aljannati wan nas, duk inda ka karanta dafa'i ce. Ɗaya kenan. Bayan Alƙur'ani, salatin Annabi. Duk inda kai salatin Annabi dafa'i ce, jalabi ce, kowace iri. Bayan salatin Annabi, istighfari. Duk lokacin da kai istighfari dafa'i ne, jalabi ne. Bayan istighfari, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, tasbihi kowane iri, duk wani tasbihi, subhanallahi ne, subhanallahi alazim, duka waɗannan duk wanda kake yi dafa'i ne, jalabi ne. Sannan sai sallar dare, nafila ba ƙaramin dafa'i ba ne. Mutum ya gama duk kulle-kullen shi, ka tashi ka yi raka'a biyu rak. Allah ka kare ni daga dukkan mai nufi na daga sharri.
Kaka ce Allah ya tsare ni. Ka san ba ma guje ya ce kaka ce Allah ya tsare ni, Allah ka kare ni. Yawwa, wani ba ma guje da shi da isu na dawo. Eh, ana zai tafiya sai ya ce mishi to Allah ya tsare Ali, sai ya dawo ya ce a'a, ya ce mutum ma ya tsare kai ka kare balle Allah. Ya ce a'a, ka ce Allah dai ya kiyaye hanya, Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya. Ka ce Allah ya kare ni daga sharrin abin halitta, amma ba Allah ya tsare ba. Shi bai yadda da wannan kalmar ba. Ka san sun iya Hausa sosai. To saboda haka kai addu'a Allah ya kare ka, sai Allah ya kare ka. Malam yake cewa nazamtu madihal Hashimi. To mun ƙara wannan harafi kenan na nun guda ko za mu shiga harafi na gaba wanda yake shine na sadun ko na sadi kenan. Malai ce nazamtu madihal Hashimi, na tsara na rubuta yaban annabi. In aka ce nazamu, yabo kenan, tsarin abu, ma'ana an za ala nizamin, akan tsari daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To malai ce nazamtu madihal Hashimi, haƙiƙa na tsara yaban manzan Allah. Wannan annabin shine alhashimi, annabin nan wanda yake ba Hashimi. Kamar yadda na faɗa, Hashimi danginsa na gurin uba kenan. A mudariya, a mudar kuma danginsa na gurin uwa ko. Shi sanya malam Imamul Busiri bayan ya ƙara Alburda sai wata kasida ma ya sa mata suna Mudariya. Ya rabbi salli alal mukhtari min mudarin wal anbiya wa jami'i rusuli ma zukiru. To saboda haka nan malai ce nazamtu madihal Hashimi, na tsara yaban annabin nan ba Hashimi daki daki, biniyatin, da niyya halisatan tsarkakaka. Allah ya san ni ina yaban annabi ne, in ji malam, ba domin a ji zaƙin muryata ba, ba domin a ce na iya larabci ba, ba domin a ce ina da karatu ba. Malam ce a biniyatin halisa, na yi ne domin Allah. Idan ka ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sanda yake karanta diwani, ba ma za ka, in ba misali ka ji baitin ba, kawai za ka ji shikenan kamar dai ana karatun wani abu na larabci shikenan. Amma da yake yayi ne biniyatin halisatin, yanzu in ka ga yadda ake juya diwani, wani ya buga da bandiri, wani ma ba da bandirin ba, eko ne kawai za a sa a juya diwanin, ka ji ana abin kaman kana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani babanmu da ya rasu, Allah ya ji kanshi, Ambassador Nuhu Muhammad, ya yi ambassador a Sudan. Shi dan waziri Isuhu ne, a dan waziri Lawan kai, dan waziri Lawan ne, yawa. Babban masanin taurari ne, yana da ilimi gwargwadon iko, kuma yana daga cikin hadamin shi Ibrahim. Ya ce inda ya tsinke da lamarin yaban annabi shine wataran akwai wani ma'aikaci a embassy a Sudan. Akwai abubuwa da in sun zo sababbi sai ka ga wani bai iya mu'amala da su ba. Misali yanzu kamar motocin da ake yi wa iyayenmu sanda suka rasu, mota ba a yin mota mara mukulli, sai dai mai mukulli a kakara a buɗe. Ba ma remote ɗin da za ka buɗe ƙofan, sai dai ka sa mukulli ka buɗe ƙofa. In za ka tuka mota ka sa mukulli ka igniting ɗin mota. To yanzu sai aka zo motoci duk dangwala ake yanzu, kamar motoci na duka dangwalawa ne, sai dai ka danna kawai hu ta tashi, ba mukulli. In dai da mukullin a jikinka ka shigo, za ta yi sensing akwai, ka danna, shikenan. In an zo ka sa hannu ka danna ta rufe. In ma ka zo budewa ba sai ka danna remote ba yanzu. Motoci yanzu an daina a danna remote a buɗe, sai dai in ka ga dama. In dai mukullin na hannunka, kamar duka waɗannan motocin nawa, kana sa hannu haka zaka buɗe, kawai ka je ta ce faffaf ta buɗe ma. Kana shiga ka zauna, zaka danna ta tuku. To kaga misali yanzu iyayenmu da suka gabata ba su san wannan ba ko? To sai zamana a embassy ɗin ta Najeriya akwai wani abu wanda wani mutum ne dan wata ƙasa Cambodia, can gurin gefen China ne, can gaban India. To shi ke zuwa ya musu wannan. Ran nan kawai sai Ambassador na Muhammad ya zo sai ya tarar da shi ya kunna, an kunna karatun Malam Ali na Mangi wanda yake wa manzan Allah yabo. Ya ga kawai mutumin nan jikin shi na tarwa, yana jin daɗi. Ya san bai jin Hausa, bai san Malam Ali na Mangi ba, bai ma san me ake cewa ba, sai dai kila in ya ji an ce Muhammad ko Muhammadu, shikenan. Shikenan bayan an zauna sai shi ambassador ya kira shi ya ce, wani ɗazu an sa kaset na yarenmu ne, native language ɗina daga Najeriya, na ga kana ji kana jin daɗi, yaya? Sai ce ai daga jin wannan maganar da ake Yaban Annabi ake. So da haka shi jin daɗin yaban annabin yake, kamar yadda kai a Hausa kake ji, to shi yana jin wujidanul wannan wujidan na ƙaunar Annabi. Ɗan Cambodia ne fa, ba abin da ya haɗa shi da Hausa, ƙila ma bai ma san akwai wani yare Hausa ba, amma ya san wannan magana da ake faɗa, wanda ake faɗan magana a kan shi da mai faɗin maganar. Shi ma Ali Na Mangi ya tabbatar da cewa halisan yake yi, kuma wanda ake mai yaban Annabi ne ya cancanta. To saboda haka shi aka yaban Annabi yake. To shine malam ya ce biniyatin, da niyya tsarkakakkiya, wasu ne ƙawafin, kuma ina tsara waƙoƙina da kyawawan ƙafiya. Kaga ai ya wuce a baya ko yayi mai nunin nunin nunin. In ka kalli wannan ta ƙarshe ma, ai kaga baitin da yayi duka da nunin yayi. Wa haqqikum inni bi hubbikum gani anil mali wal aulad fa huwa tazayyuni husistu bihi dunal anami wa innani nashartu sanakum alla bin nashari yansani yubashshiru bir ridwani fil hashari ridwanu. Kaga duk da nunin nunin. To shine ya ce wa husnul qawafin ne ƙoƙari na kyautata waƙe na da kafiya daki daki. Yace fa qultu a fi maqalin ko a cikin magana zakiyatin wadda yake dahiratun, tsarkakakkiyar magana, ba magana ce wadda na faɗa ma Annabi na wuce ƙa'ida ba. Kamar yadda mai Alburda ya ce ko wansub ila zatihi ma shi ita min sharafin, duk abin da ka so na ɗaukaka in ka jingina shi da Annabi, wallahi kai daidai. Abu ɗaya ne dai kawai ce da ama da atun nasara lin nabiyihum, kada kai ikirarin Annabi Allah ne ko Annabi ɗan Allah ne. In ba kai wannan ba, to duk wata daraja da ka ba Annabi to tashin ce, in dai daraja ce, sallallahu alaihi wasallama. Sai ce fa qultu, malai ce to sai nake cewa bi amdahin, ina faɗa da yaban Annabi nau'in yabo, madahu yabo ɗaya, amdahin yabo daban-daban na Annabi, ina ma Annabi yabo daban-daban. Kamar yadda muke da niyya mun ƙara wannan mu sa mu ci gaba da ishiriniya, mu yi kaza, mu yi kaza. Kaga duk nau'i ne na yabon manzon Allah daban-daban ko. To sai ya ce awalin, ma'ana jam'u aliyatun, yaban da nake ma Annabi a yabo maɗaukaka, jaliyatun masu martaba. Yaban Annabi da nake, ina yaban Annabi a ma'auni maɗaukaka kuma masu martaba. Ya ce salatun, aminci na salatin Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna alan nabiyyi. To sai ce salatun, salatin Allah, wa taslimun, da amincin Allah, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wa taslimun, da amincin Allah, wa azka tahiyatun, da gaisuwa wadda tafi dacewa, tafi tsarkaka, tafi cancanta, to duk ina tura su zuwa ga Annabi. Ala mushbi'il jammi, Allah ka yi ma wannan wanda yake ƙosar da taron mutane, mushbi'u wanda ke ƙosar da aljammu taron mutane, algafiru masu jin yunwa, min alƙarsi daga mashe. Haka wasu malaman suke fassara mana. Akwai fassara uku da yawa. Akwai malami na Malam Tukur, ba Malam Tukur da kuka sani Malam Muhammadu na layin Moscow ba, akwai Malam Tukur limamin Argungu nake gani yanzu. Lima yana daga cikin ɗaliban Shehu Malam Habibi. Ya daɗe da barin Zariya ya koma can aka mai limanci. To fassarar da yake zaka je kan ce mashe. Wasu kuma daga cikin malamanmu kamar Maladan ɗan Sharehu, shi kuma zai ce maka alƙarus ana nufin a gurasa busasshiya. Wasu kuma malamai sai ka sun ce a alƙarus ana nufin waina ma kawai. To abin dai da ake nufi, duk wani abu da aka kwaɓa, aka soya ko aka gasa, to yana daga cikin wannan. Saboda haka shi sanya alƙurs kamar yanzu rana, ita ranar ƙwallon ba yinin ba, ƙwallon rana ana kiran shi da suna alƙursu shamsi, ma'ana ƙwallon rana. Shine zaka ga a fatawan Sayyid Fadlullah yana cewa wala yufiru bi iftarihi bi mujarradi giyabu qursi shamsi. Yace babu laifi idan ka ga wanda yake da fahimtar cewa rana ta ɓace ba a ganin ta tabbas ya sha ruwa, to azumin shi bai ɓaci ba. An gane Hausan? Yawa, shi ya ce bi mujarradi guyubi qursi shamsi, da ɓacewar ƙwallon rana, ba hasken rana ba, ƙwallon rana. An gane Hausan? To ƙursu kenan. To shine nan malai yake magana ala mushbi'in, Allah ka yi salati Ka yi tsira, ka yi aminci da duk nau'uwa na gaisuwa ala mushbi'ul jammi, akan wannan mai ƙosar da aljammi, taron mutane, algafiru, na masu jin yunwa, min alƙursi, daga falle ɗaya na gurasa. Na madalla. E, ka gani ya ce menene ce ƙaulu alƙursi ko ruwan nabi sallallahu alaihi sallama ko a sama kake nufi? Okay, gashi nan gurasa, madalla, haka ne ƙwarai da gaske. To kaga wasu sukan ɗauka a haka, ya danganta daga fassara. Yawwa, dan kilan aka tsaya akan mashe ɗaya, yanzu ana ka san mashe?
Ana yi da man kaɗe ko?
Yawwa, to ka san shi, na yadda ƙwarai da gaske. Malam Hamid, amma da Malam Hamid bai faɗa ba, kai ma ka san mashe? A kafin Malam Hamid ya wasu shi da turanci ya fi ka ji, ba Hausa ba. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi sallama kissa ce yake so ya faɗa na abin da ya faru a lokuta daban-daban. Akwai lokacin yaƙin Handak, kamar yadda a ranar Christmas nake karanta yadda Annabi Isa ke ciyar da mutane da kifi guda ɗaya da gurasa ɗaya. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi sallama an zo a nan gaba ma akwai wani baiti da malam zai kawo ko su mai ɗawe ala hamsi in mun zo baiti na gaba, cewa lokacin yaƙin Handak manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka zo ana haƙa ramin Handak. To sai yunwa ta yi yawa. Wani daga cikin sahabbai zo cewa Rasulullahi, yunwa ta yi yawa. Manzon Allah ya ce ba mu da lokacin komawa gari a ci abinci. Ba wai ba abincin, a ba a da lokacin koma, so ake a gama wannan haƙa ramin Handak ɗin kamun gari ya waye domin a sami katanga ko shamaki tsakanin abokan gaba, sai a koma cikin gari a shirye-shiryen yadda za a tare su. To sai ya daga manzon Allah cike, ya Rasulullahi, saboda yunwa kaga dutse na daura a ciki na. Sai manzon Allah ya dariya, sai ya daga nashi, sai ya ga shi manzon Allah ya daura duwatsu guda biyu. Shi manzon Allah watan yayi haka domin ya zama kai in kana jin raɗaɗin naka, to kai ɗaya shi biyu, ka san ya fi ka ji, saboda ya kwantarwa da mutane hankali. Kullum shi manzon Allah haka yake, yana so ya motivating ɗinka ne ka iya abu, ka samu nasara, ka kai ga gaci, ba ya datse ka ba. To shine nan malam yake magana. Sai aka zo aka tambayi wannan babu, aka tambayi wannan babu, aka tambayi wannan. Sai Muhammad bin Sayyidina Abubakar ya zo ya Rasulullahi, ni ina da ragowar abin nan, kamar a ce farfesu haka da na yi. Ce to shikenan a kawo. Aka je aka kawo. To gurasa ba, aka je aka tambaye cikin matan manzon Allah akwai gurasa, aka kawo. Manzon Allah ya taba gurasan, wasu suka ce ya gutsira, wasu suka ce bai gutsira ba, ya taba. Sai ya ce to shikenan, mutane su ringa shigowa. Sai mutum kaman 10 su je bukkar da aka yi, su ci gurasa su ƙoshi. A yi sa'a kuma akwai irin su Al'amin. Ka san in ka haɗu ga Al'amin, ga Yahaya, ga Anwar, to fa shikenan, komin yawan abinci sai yadda Allah yi kawai, shikenan. To saboda haka aka je mutane su ci, su ci, su ci, su ƙoshi. In sun fito manzo Allah tambaye sai ce hal shabi'tum, kun ƙoshi? Sai na amna hana shabi'ina. Sai manzo Allah ya ce in ba ku ƙoshi ba, mun ƙoshi. Sai ce to shikenan. Haka aka ringa ci, aka ringa ci, aka ringa ci, sai da mutanen duk da suke taron suka ci wannan gurasar da wannan ɗan tarfin roman suka ƙoshi, sannan aka ci gaba da aiki. To shine nan malai yake magana ala mushbi'ul jammil gafiri min alqarsi, wanda ya kosar da taron mutane daga gurasa kwara ɗaya tal. Manzon Allah kenan. In ba manzon Allah ba, wa zai iya haka sallallahu alaihi wasallama? Ba wanda zai iya haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai ne wanda yake da irin wannan falalan da zai iya yin haka. Malam ya ce Ukashatu fi Badarin. To ga kisan nan ta Ukashatu fi Badarin, lokacin yaƙin Badar. Ai ruwaya biha, haka ne ko ruwaya biha bi hulasatin ne ko? Madalla. An rawaici cewa shi Ukasha ya sami kuɓuta, ya samu kuɓuta. Wace kuɓuta ya samu? Iza a haka ne ko? Iza a dahu udan sara saifan hiyasatan ne ko siyanatan? Hiyasatin ko? Madalla. Lokacin da a dahu udan shi Ukasha, abin da ya faru shi kuma lokacin yaƙin Badar, takobin shi sai ta kari. Saboda haka sai ya zo gurin manzon Allah a guje, ya Rasulullahi, gashi yaƙi yayi zafi, ga takobi na ta karye. Sai manzon Allah ya ɗauki wani sangalmin itace kawai ya bashi. Da zai yi shakka ya tambaya annabi me zai yi da shi, sai manzon Allah ya ce ma wannan itacen, kun saifan bi iznillahi, zama takobi da izinin Allah. Kawai sai wannan itacen kawai sai ya zama takobi.
To shine ne yake faɗa, iza a ɗahu udan, lokacin da annabi ya bashi wani itace, sara saifan, sai wannan itacen ya zamanto sanda, hiyasatin, ga yama jini na wuce, wasassa kawai, ba wani abu sai dai a ci gaba da aiki. Wannan daga cikin mujizozin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Zai baka abu ya maida abun wani abu daban, sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata kisa ko da aka ce wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ce ya Rasulullahi, ni na so in matata ta haihu zan musulunta, to amma sai ta haifi ni ba yanda nake so ba, shi ya sanya na fasa musulunta. Manzon Allah ya ce, Allah sarki, me ya faru? Ya ce ina neman wanda zai ringa taya na aiki ne. Matata ta haifi ɗaya mace, ka kuma ce mu daina ƙin haihuwar mata. Ta haifi na biyu mace, ka ce mu daina ƙin haihuwar mata. To yanzu kuma ta zo ta ƙara haihuwar na uku mace. Gaskiya Rasulullahi, ni kawai yanzu ma tunda abin ya zama haka, ni zai ban musulunci. Sai manzo Allah ya ce, yanzu me kake so? Ya ce ina son ɗa namiji. Sai manzo Allah ya ce a je a kawo jinjirin. Aka kawo jinjirin, manzon Allah ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, sai ya ce kun zakaran bi iznillah. Wannan jinjirar ki zama namiji da izinin Allah. Shikenan kawai. Tana kuka, sai manzo Allah ya ce ya je ka yi ma uwar ta tabbatar namiji ne ko mace. A ya Rasulullah, ce a ba kai ne ce ka duba ba, uwar za a je a kai ma. Aka je a kai ma uwar, tana duba kawai sai ta ga namiji ne. Shikenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi baiwar da mu'ujiza na canza komai zuwa ga abin da yake so, sallallahu alaihi wasallama. An gane Hausa? Wanda bai gane ba yanzu sai ka tambayi likitoci. Yanzu likitoci idan kana so a haifan maka ɗa namiji, za a iya zuwa a ɗibi maniyin matarka, a ɗibi naka. Za a haɗa, a yi haɗa-haɗan da za a yi, a iya samun cewa an samu X kaza waye waye, za a samu namiji, kuma cikin ikon Allah za a samu namijin. To kaga likita kenan a yanzu, ina ga manzon Allah da cewa yi kun zakaran bi iznillah, ka zama namiji da izinin Allah. To sai malam yake cewa wa ma huwa, shi annabi fa ba wani ba ne illa filwara, face a cikin talikai zuhtisasatin, Allah ya bashi wata hususiyya, Allah ya keɓance shi, Allah ya bashi wata daraja saɓanin ta kowa. Saburun, manzan Allah mai haƙuri ne. Shakurun, manzan Allah mai godiya ne in an mishi alheri. Kada ka zamanto baka da godiya. Wallahi da yawan mutane suna kore arzikinsu da rashin godiya. To kar ka zamanto mara yawan godiya. Shi yasa kaji Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaɗan ne daga bayina ke gode mu. Wani guri Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanud. Ya ce ɗan adam game da ubangijinsa mai tsananin butulci ne. Saboda haka saburun, shakurun, mu'sirun, manzon Allah sallallahu alaihi sallama mai zaɓar wani ne ya fifita shi akan shi. Yana jin kishi zai sha ruwa, wani ya ce ga ruwa, sai ya bashi. Mu'sirun kenan. Ba ma shi ba sallallahu alaihi sallama, sahabban shi mai Allah ya ce mana wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Suna zaɓen wasu akan kansu ko da suna da buƙatar wannan. Ya ce fi hasasatin, a gurin zaɓen wani ko. Malam ya ce ya bitu, manzon Allah yakan kwanta, wayu bihi, yakan yi hantsi, summa ya ɗawi, ya haƙuran ma cikin shi ala hamsin, akan jin yunwa. Ma'ana shine waccan kissar da muka karanta a wannan abin da ya faru na lokacin yaƙin Handak. To ina ganin sai mu tsaya nan ko sai mu tashi lahu mu'jizatun insha Allah. Amin amin. A makon da ya gabata akwai magana da muka yi ko na kawo maganar aviation, in ba a manta ba, na cewa shirin gwamnati da take so ta ɗauke aviation, ba ɗaukewa wai a ɗauke ta kacokan ba, a raba ta, a kakkasa ta, ta zama kashi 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 shida. In ba a manta ba, an tuna wannan ko? An na kawo misali nake cewa akwai shi a cikin kasafin kuɗi. To ban so ne maganar ba, amma wani dalili ya sa zan yi maganar. Akwai wani daga cikin manya ko a majalisar wakilai ko a majalisar dattawa. Ni kuma yaya ne a gurina, ina girmama shi, ina ganin girman shi. To jiya sai ya kira ni yake ce min wani daga cikin manyan majalisun ya mishi maganin cewa maganar da na faɗa shaci faɗi ne, ba haka ba ne, ba wannan magana a kasafin kuɗi, bai ganta ba, ba a santa ba. Ni kuma Allah ya sani, in zan yi magana na Bahaushe ba na ƙwaina sai da zakara, don duk wanda na yi yana so ya kyankyasu, ban san ya bar gurbi. An gane Hausa na? Wannan rahoto da na faɗa ko kuma wannan magana da na faɗa, Akan maganar rarraba Nigerian College of Aviation Technology, NCAT, ta nan Zaria. Za a raba ta a wani ɓangare a Yola, a wani ɓangare a Abakaliki, a wani ɓangare a Akure, a wani ɓangare a Lagos. A jarida ne a rubuce. Ba wai na faɗa ba ne. Ba abin da nake zuwa na zauna na faɗa haka nan kawai. Sai abin da na karanta, na gani, kuma na karanta ɗin daga source ɗin da yake da inganci. So da haka wannan magana da na faɗa ba shaci faɗi ba ce, ba kuma na ƙirƙire ta ba ne, ba kuma ina ce ma wani ya yi haƙuri abin da na faɗa ne kuskure ba ne, abin da na faɗa daidai ne, ina nan akan shi ba canji. Idan mutum ya duba, akwai wata jarida da ake ce mata Legit, tana nan online. An rubuta wannan rahoton, wata mai musu rahoto sunanta Zainab Iwayemi, ita ta rubuta wannan rahoton da ƙarfe 7 da minti 23 na safe na ranar 27 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce. Jarida ta biyu ita ce Daily Trust. Ita kuma akwai Abdullatif Aliyu, reporter ɗinsu ne. Yana nan a cikin jaridar Daily Trust wadda aka fitar a wannan ranar 24 ga watan 12. Amma sun buga a online ɗinsu da ƙarfe 2 da rabi da minti 1 na ranar 24 ga watan 12. Wanda ya rubuta wannan rahoto shine Abdullatif Aliyu. Kuma headline ɗin da ya bayar shine cewa gwamnati tana shirin ta kashe biliyan, na manta biliyan nawa ya faɗa, domin rarraba College of Aviation ta Zaria. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka ba na ba kowa haƙuri, abin da na faɗa yana nan a kai. Wanda kuma suke ganin abin da muka faɗa ko dan kakakin majalisa ɗan Zaria muna mushi adawa ne, ba ma adawa da shi dan ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ni ɗan Zaria ne. Duk inda nake neman ya ci gaba a duniya, ba inda nake son ya ci gaba fiye da Zaria. In ka wuce Zaria, ba inda nake son ya ci gaba fiye da Kaduna. In ka wuce Kaduna, ba inda nake son ya ci gaba fiye da arewacin Najeriya. In ka wuce arewacin Najeriya, ba inda nake son ya ci gaba fiye da Najeriya. To in ka wuce Najeriya, ba inda nake so ya ci gaba fiye da Afirka. An gane Hausa na? So haka abin da na faɗa ba shaci faɗi ba ne. Ba magana ba ne na siyasa, layin shi daban, layi na daban. Amma abu ne wanda idan kuma a matsayin shi na shugaban majalisar wakilai, ko kuma shi Godswill Akpabio da yake shugaban majalisar dattawa, ko mataimakin shi shugaban majalisar wakilai Something Kalu, ko mataimakin shugaban majalisar sanatoci Sanata Barau na Kano, in ba su sani ba kuma, to wannan ba abun kunya ba ne a ce a matsayinsu na shugabannin majalisa a ba da abu a kasafin kuɗi ba su sani ba? Saboda Allah, ya kamata a ce ba sani ba? Bai kamata a ce ba sani ba. Idan kuma sun sani, to shikenan, menene amfanin rarrabawa da ita nan ɗin ba za a iya ƙara expansion ɗinta a yi ta a nan ba? Mu magana da muke yi kenan. Magana nan na faɗe ta da tushe, ba wai na faɗe ta ba ne akan haka. An gane Hausa na? Saboda haka ba ina ba kowa haƙuri ba ne. Maganan nan yana nan a rubuce a jarida. In akwai wani abu saɓanin wannan, to wani yana iya tuntuɓa na ya ce min abu kaza akwai saɓanin abin da ka faɗa. Amma rarraba makarantar nan yana nan. Wannan maganan yana nan a jaridu, ba jarida ɗaya ba, ba jarida biyu ba. Kuma saboda haka ne ma bayan ina da su, sai kuma na sa suna gurin wani daga cikin ‘ya'yana da na sa a yi printing a ƙara ajewa. An gane Hausa na? Shekaran jiya akwai wannan abin da ya faru a garinku, Malam Madu. Ina ganin kamar na ɗan yi jotting ɗin shi a nan ko? Ina ne ko na rubuta shi? To shi kenan tunda ban gani ba. Akwai wannan garin Dambuwa. A Dambuwa an sami wani abu da ya faru, aka kai ma sojojin Najeriya hari. Wannan abu abin takaici ne. Saboda sojojin Najeriya tsakani da Allah suna iya ƙoƙarinsu, musamman waɗanda suke battlefield, ma'ana suke filin daga. An kai musu hari, an kashe ina ganin kaman ko mutum bakwai ne ko kusan haka. An ce su wannan suna wani forward operation base. Wanda suke wannan forward operation base ɗin, Ma'ana sojojin da aka aje su a wannan kaman su 110 ne. Jaridar Daily Trust ta yau da ta fito ta yi maganan cewa a ciki fiye da rabi har yanzu ba a san inda suke ba. Sun mutu ne? A'a, sun ji raunuka ne, amma an sami kamar rabinsu. Wasu an same su a mace, wasu an same su da munanan raunuka. Kuma kamar yadda ita jaridar Daily Trust ta faɗa cewa wa mai magana da yawun sojoji ya yi magana a kai, amma bai ba da bayani yalwatacce ba. Amma dai kuma har ila yau suka ce abin da aka kai harin an kai ne da irin jirgin sama wanda yake mara matuki. To wannan abu ne wanda yake kuma sannan su sojoji bayan an kai musu harin da suka nemi reinforcement, ma'ana a ƙaro musu ƙarfi, sai zama na hanyar da za a bi waɗanda suka je suka kai harin sun daddasa bama bamai. So da haka tun da aka bi ɗaya misali ya tashi da mutum ɗaya biyu, dole a tsaya sai an cicire. Akwai wani gari da ake kiran shi Burum, daga Sabon Gari a ɓangaren Biu zuwa Burum ɗin inda za a iya bi a zagaya ta baya. Su waɗannan 'yan ta'addan suka je suka jefa bom akan wannan gadar, suka tarwatsa gadar. Saboda haka ba hanyar da za a iya tsallakawa da kayan aiki cikin sauƙi. An kashe sojoji da yawa. Wannan ba shi ne abin da mu muke fata ba. Wallahi sojojin Najeriya suna ƙoƙari ba dare ba rana. Suna rasa sassan jikinsu, wani an yanke mai ƙafa, wani hannu, wani kaza. Ya kamata gwamnati ta san cewa waɗannan sojoji da suke filin daga wallahi suna kare martabar ƙasar nan. Ya kamata gwamnatin ƙasar nan ita kuma ta kyautata musu. Ya kamata duk wani soja ƙarami a ce albashin shi ma zai fara daga irin 500,000 zuwa sama ne. Ko mun kankanta shi, ko private ne, ko yau ka shiga kurtu ka fito, ya kamata a ce albashinka ya kai 500,000 ko sama da haka. Si wata da watanni ba iyalansu kusa da su, matansu, ‘ya'yansu, iyayensu ba ko ɗaya. Ba a ba su wadataccen kuɗin da za su ci abinci a can ba, ba a ba su wadataccen kuɗin da za su bar iyalansu ba. Wannan ba adalci ba ne. Wallahi sojan Najeriya in aka ce maka zai iya yakan duniya ka kai mamaki. Amma a ba shi welfare na kula da lafiyar shi, a ba shi wadatattun makamai. Saboda haka wannan fitina yadda ta taso shekaran jiya kuma again wani bom ya tashi a jiya kai da safe ne ko wani bom ko shekaran jiya da safe wani bom ya tashi a wani ƙauye a gefen Abuja a wata makaranta ta Islamiyya. To wannan abu da yanzu kuma yake nema ya zama wani abu, wannan ISWAP ɗin da Boko Haram suna nema kuma su dawo bayan wani lokaci. To muna roƙon Allah don tsarkin mulkinka, don ƙudurarka da iradarka, Allah ka taimaki sojojin Najeriya akan wannan ƙoƙari da suke na wanzar da zaman lafiya. Wanda suka samu rauni Allah ka ba su lafiya, kuma ita gwamnati ta kula da su, ta kyautata musu. Su ne wanda ya kamata first priority a kula da su, ba wai waɗanda suka zo suka siya ƙuri'un mutane ko suka zalunci mutane ba. Ya kamata wallahi gwamnati ta tausaya musu. Kamata yi sojan Najeriya a ce ba zai biya wuta ba, ba zai biya ruwa ba, kai hatta mai wallahi kamata a ce sojan Najeriya zai iya shan mai lita kaza kyauta. Kamata ya a ce gas, za a yi station na gas a bariki, a ce sojojin Najeriya kowa yana da 15 kg duk wata ko wani abu makamancin haka. Akwai arzikin a kyautata musu. Amma wannan kunci da ake barin suna ciki, suna fargaba, ba wadatattun makamai, ba yalwataccen abinci, ba welfare, wallahi ba adalci ba ne. Amma muna roƙon Allah, Allah ya taimake su. Allah kuma muna roƙonka don tsarkin mulkinka, Allah ka kwantar da wannan fitina. Duk wanda ke nufin mu da sharri a ko ina, Allah ka san shi, mu ba mu san shi ba, Allah ka mana maganin shi. Allah duk wanda ke nufin yankin mu da wani sharri, Allah ka san shi, mu ba mu san shi ba, Allah ka mana maganin shi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Ai tunda ana ya riga ya ƙare ne.
Na?